Assalamu alaikum 'yan uwa, in wannan ne farkon shigar ku channel kin ga namu mai suna Jamilu Mamidu TV, ku danna mana subscribe, ku danna mana ƙararrawa, da zarar mun saki kanun labaran mu kai tsaye ku gane su ba ɓata lokaci ba.
Musoma da fadar shugaban ƙasa, inda a ranar yau ɗin nan Litinin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya yi wata ganawa da Brigi Rafini, tsohon firaministan Nijar, wanda kuma a yanzu yake riƙe da mukamin magatakarda na ƙungiyar nan ta haɗin gwiwar ƙasashen Sansad, wace wato ta haɗa ƙasashe kusan kimanin guda 25. Bayan wannan ganawar tasu, Brigi Rafini, magatakardan ƙungiyar ta Sansad, ya shaida mana cewa yana kan hanyarsa ne ta zuwa ƙasar Morocco, inda ƙungiyar ta Sansad za ta gudanar da wani babban taronta domin farfado da ayyukanta na kula da wato tattalin arzikin ƙasashen na Sansad waɗanda ke mambobi a cikinta, da kuma ci gaba da aiwatar da ayyuka daban-daban na karuwar al'umma da kyautata halin jin rayuwar jama'a. Brigi Rafini ya bayyana cewa, kamar yadda kuka sani, an ɗauki wani ɗan lokaci kaɗan da ita wannan ƙungiyar ta samu kanta cikin wani hali inda ba ta ga gudanar da wato ayyukanta kamar yadda ake buƙata. Ya ce wannan taro na birnin na ƙasar ta Maroko taro ne wanda zai ba da damar farfaɗo da dukkanin sassa daban-daban na ita wannan ƙungiyar da kuma wato ire-iren ayyukan da take yi na karuwar al'umma a cikin ƙasashe mambobinta gabaki ɗaya. Brigi Rafini ya ce ya yi amfani da wannan dama ta ganawar da suka yi da shugaban ƙasa, inda ya kai masa sahihiyar gaisuwa da godiya game da irin yadda ya ba da gudunmuwa sosai wajen wato tallaba takararsa har ya kai ga wannan gaci inda ya samu wannan mukami na magatakarda na ƙungiyar ta Sansad. Ya ce wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke nuna irin ƙoƙarin da magabatan ƙasar Nijar suke yi a nan cikin gida da kuma a ƙasashen ƙetare domin wato aza Nijar akan turba ta ci gaba, turba wato ta kasancewa ƙasa farin wata shakallo a sahun ƙasashe na duniya, irin yadda za a damawa da ƙasar mu Nijar a ta kowane ɓangare. A ci gaba da labaran, mu sanar da ku cewa ministan da yake kula da albarkatun ruwa da kuma tsafta, Malam Adamu Muhammad, ya gabatar da wani jawabi a ranar yau ɗin nan dangance da sallar nan ta duniya ta samar da ruwa tsaftatattu zuwa ga al'ummomin duniya baki ɗaya. Wannan sallah ita ce karo na 29 kenan da ake gudanar da ita, kuma dama ce, in ji ministan, ga ƙasashen duniya da gwamnatocinsu da su yi ƙoƙarin tattaunawa da kuma lalabo hanyoyin samar da ruwan sha tsaftatattu ga al'umma. Ya ce a nan Nijar an yi ƙoƙari matuƙa dangance da waɗannan hanyoyi da aka buɗa domin samar da ruwan sha ga al'ummar ƙasa baki ɗaya. Ya ce wannan taro yana gudana ne a daidai lokacin da ake gudanar da babban taro na muhawara akan hanyoyin wato samar da ruwan sha ga al'ummar yankin nahiyar Afirka, musamman Afirka ta Yamma, taron da ake nan ga gudanarwa a halin da ake ciki yanzu, in ji ministan, a birnin Dakar na ƙasar Senegal. Ya ce a nan Nijar kuma, idan kuna tuni, a kwanakin baya ko a wannan mako da ya gabata ne aka gudanar da wani muhimmin taro shi ma na muhawara a game da nemo hanyoyin samar da ruwan sha tsaftatattu kuma wadatattu ga al'umma. Taron da uwar gidan shugaban ƙasa, cewa da Madam Hadiza Bazoum, da kanta ta jagoranta domin yin kira ga dukkanin masu faɗa aji da masu hannu da shuni da kamfanoni da kuma sauran masana'antun da ke ƙoƙari a cikin sha'anin samar da ruwan sha tsaftatattu ga al'umma, kowane ya ɗau alkawalin kawo tashi gudunmuwa domin cimma wannan guri da a ƙasar mu Nijar ta sa gaba. Ministan ya ce a ɓangaren gwamnati ba za a yi ƙasa a gwiwa ba, za a ci gaba da lunka ƙoƙari a birni da ƙauye domin samar da wato ruwan sha ga kowa da kowa, ruwan sha masu tsafta kuma ruwan sha wadatattu, idan Allah maɗaukakin sarki ya so, in ji ministan. A ci gaba da labaran, mu sanar da ku cewa jam'iyyar siyasar PNDS Tarayya reshenta na wato jihar Damagaram ya samu gudanar da wani babban taron sa na jiha a ranar yau ɗin nan. Abokan aikinmu da suka halarci taron, cewa da Mamman Lawali Malam Cilo da Abdulrahman Ma'azu da kuma Lawali Usaini, sun yi ƙoƙarin haɗa mana rahoto akan ababen da aka samu tattaunawa kuma aka tsaida a wannan taro kamar haka.
Wannan kasaitaccen zaman taro an fara shi ne da kaɗa take na jam'iyyar ta PNDS Tarayya, sannan sai jawabai suka biyo baya. Na farko na Malam Bashir Sabo a matsayinsa na jagora na da'ira ta Damagaram na jam'iyyar, ya kai godiya bisa zaɓin da aka ma Damagaram da kuma sannu da zuwa ga dukkan mahalarta wannan gagarumin zaman taro. Sai kuma Malam Inusa Umaru da sunan shugaban jam'iyyar ta ɓangaren jiha ta Damagaram da ya ɗauki magana.
Lalle ya nuna farin cikin shi da gamsuwa bisa irin dafifi da cunkoso da tururuwa da kuma ɗimbin al'umma magoya bayan jam'iyyar PNDS Tarayya na jiha gabaki ɗaya, sannan da wanda suka wuto daga wasu jinsuna ma na ƙasa, kazalika da kuma na ƙawance. Bayan godiya da ya kai, ya taɓo a cikin batun shi irin ƙoƙari da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Malam Muhammad Bazoum kenan ga ci gaba da yi a faɗin wannan ƙasa, bisa abin da ya shahi fannin kiwon lafiya ne, bisa maganar ilimi, bisa maganar ruwan sha da dai sauran irin al'amura na yau da kullum dangance da ganin al'umma ta kwana lafiya, ta tashi lafiya, kuma cikin ingantaccen yanayi. Tsarin ɗan Nijar ci da ɗan Nijar na sabanta irin manya-manyan biranenmu da dai sauran irin yaƙi da wannan cuta da ke sarƙe lumfashi da ake cema COVID-19 da dai sauransu. Kafin daga nashi waje, kwarnatar a fuskar ƙasa ga baki ɗaya na jam'iyyar PNDS Tarayya da sunan jiha ta Damagaram, Malam Mamman Waziri, da ya kai godiya kuma ya ci gaba da cewa.
Kun san mu al'ada ne a garin PNDS Tarayya, kullum aka yi zaɓe, daga baya muna sa tsari mu je lungu-lungu, birni da karkara, garuka da zanguna da ruga ko'ina, mu je mu yi godiya. Wanda suka zaɓe, maza da mata, duka mun gode musu. Kuma a cikin wannan tahiyar zami za mu haɗi musu duka abin da ƙasa ta fuskanta da ƙoƙarin da shugaban ƙasa yake yi don ƙasa ta zamna lahiya. A yanzu ma alhamdulillahi nasarorin da gwamnatin nan mun ya samu, kuma don saboda muna so yanda jam'iyyarmu, yanda parti hallau abokanmu masu ƙawance wanda suka kama muna muka haɗin gwiwa muka samu ikon wannan, muna so wannan ikon ya ƙara ƙarfi, ya ƙara girkuwa. Abokanmu wanda muka haɗin gwiwa, wanda muke cin nasara da su a cikin wannan ikon, muna ƙara godiya.
Wannan zama ya ba da dama ga irin jawabai da aka fitar. Jawabi na farko shine na wannan sanarwa wadda take kumshe da goyon baya zuwa ga shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, da Madam Amina Chamago ta karanta bisa irin ayyukan da shugaban ƙasa Malam Bazoum Mohamed ke aiwatarwa don ganin al'umma ta kasance cikin hayyacinta a faɗin wannan jamhuriya ta Nijar. Kamar yadda kuma ita ma Madam Abani da ta ɗauki magana ta kai godiya ita kuma zuwa ga sunan dukkan jam'iyyu wanda suka zamanto na ƙawance ne da kuma jam'iyyar PNDS Tarayya da mambobinta, goyon baya na musamman zuwa ga jami'an tsaro da suke faɗi ka tashin ganin al'umma nan ma ta kasance cikin lamirin ta nagartacce a faɗin wannan jamhuriya ta muntaja. A haka kuma bisa wannan ƙoƙari na shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, sun yi fatan ganin al'umma sun kama musu gadan-gadan wajen tafiyarsu da sabke nauyin da ya riga ya rataya a kansu cikin dangantaka ta kud da kud tare da jami'an tsaro don ganin al'umma ta shiga cikin taitayinta cikin al'amura na yau da kullum. Wannan zaman taro, kafin a kammala da shi, bayan waɗannan sanarwoyi da aka gabatar, lalle an samu an cashe ta ɓangaren abin da ya shahi makaɗa daban-daban da suka halarci wannan haɗaɗɗen taro, kamar da muka ambata muku, da ya haɗa cunkoso na al'umma, tururuwar jama'a ce suka cika tankan wannan ɗaki na shawara. Sannan kuma a falfajiyar wannan makaranta ita ma nan al'umma ce a shimfiɗe tabarkalla wadda ta amsa goron gayyata, kuma aka yi wannan zaman taro cikin kyakkyawan yanayi, cikin fahimtar juna, kamar yadda aka yi kira na ganin ƙara haɗa kai da so da ƙauna sun inganta tsakanin magoya bayan jam'iyyar PNDS Tarayya da ma na sauran ƙawance, ganin lalle bunƙasa ta abin da ya shahi tahiya tare ta ɓangaren siyasar jam'iyyar PNDS Tarayya.
To madalla, masu kallon mu da sauraron mu, iyakacin abin da ya sauka kenan a shirin waɗannan labarai ne yau, sai kuma gobe idan Allah maɗaukin sarki ya kai mu za mu sake saduwa da ku a waɗansu labaran. Assalamu alaikum.